بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Godiya cikakka kuma ta musamman ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da kadarawa shi muka sake halarta a wannan wuri mai tarin albarka dan ci gaba da tafsirin muna Alqur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gayin gaskiya kuma ya ba mu ikon yin aiki da ita. Idan ban mance ba, a yau muna ranar Talata, 18 ga watan Ramadan, hijira na 1443, wanda kuma shine daidai da 19 ga watan Afril, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam tana 2022. Kuma har yau muna nan a cikin tafsirin Suratul Nisa. A jiya muna cikin tafsirin aya ta 18, kuma har yau insha Allah za mu tashi a cikinta, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa laysa at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت، حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
A jiya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin aya ta 17 bisa kan abin da ya shahi irin tuba wanda ya azama kan shi nauyin karɓarta. Ya ce, inna mattaubatu ala Allah, lalle tubar da Allah ya ɗora ma kan shi karɓarta, lilladina ya'maluna su'a bi jahala, ita ce tubar wa'anda suke aikata mummunan aiki a cikin rabkanwa da wawanci.
Na'am.
Summa yatubuna min qaribin, sannan kuma su tuba kahin su mutu. Mun ce min qaribin nan, malamai sun fassara shi da cewa kahin mutuwa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa ulaika yatubu Allahu alaihim, fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Irin wa'ancan Allah subhanahu wa ta'ala yana yahi musu. Wa kana Allahu tawwaban Wa kana Allahu aliman hakima.
Aliman hakim.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai yawan sani ne ko mai yawan hikima ne.
Na'am.
Sai ya ce wa laysat at-taubatu, aya ta 18. Kenan babu tuba akan suwa? Yace lil ladina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda suke aikata munanan aika, hatta idza jaa ahaduhumul maut, har sai Hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai mutuwa ta zo ma ɗayan su, qala, sai ce inni tubtu al'an, na tuba a yanzu.
Hadara.
Walal ladina yamutuna hum kufar, bale ma wa'anda suke mutuwa alhali suna kafirai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika a'tadna lahum azaban alima, irin wa'ancan mun tanadar musu azaba wadda take mai radadi. Idan muka ɗauki wannan ayoyin guda biyu, za mu ganin cewa ashe tuba tana da sharuɗa.
Na'am.
Ba haka kawai ka ce Allah ka yahe mini ba, shikenan Allah ya yahe maka. E lalle dukkan bawan da ya koma zuwa ga ubangijin shi ya tuba, Allah subhanahu wataala yana karɓa, matuƙar bai zo gargara ba. Kenan babu wata alama Ta mutuwa ta haƙiƙa wata bayyana gare shi ba. Sannan kuma matuƙar alamun ƙarshen duniya bai zo ba, kuma alamun tashin kiyama ba su zo ba mayya mayya. To banda wannan, bisa kan laihin da mutum ya aikata, yaushe ne Allah subhanahu wataala yake yahi mishi? Yana daga cikin sharuɗa na tuba al-iqla'u 'anil ma'asiya, mutum ya bar wannan laihin da yake aikatawa. Wan nadamu ala fi'liha, sannan kuma yi nadama akan aikata wannan aikin sabo da yayi. Wal azmu ala adami ruju'i alaiha, sannan kuma yayi niyya cewa ba zai ƙara komawa akan wannan laihin ba. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce haqiqatu tauba. Menene haƙiƙanin tuba? Kenan tuba ta haƙiƙa. Yace hiya nadamu ala ma salaf. Mutum ya nadama bisa kan munanan aikan da ya aikata can baya. Idan ya tuna, ran shi zai ɓaci ba. Sannan nadaman nan gaba za mu ga wace irin nadama ake ni mutum ya aikata. Ba kawai ka zo ka ɗora gaya mutane cewa ba kai ku lokacin da inda in babu ku orchestra baya sai in ka zo ka kawai ka tuba muke babu wata nadama da ka aikata. Ka ce ka ina a yaran yanzu abin da mu muka yi ba su iya shi. Kina baka tuba kenan. Kana samun manya wanda suke ganin irin wannan magana, sai su ce a ai mu abin da muka yi da yara ba su iya shi yanzu, ba su iya shi. Ina kaga babu nadama kenan, baka tuba wannan aikin da kuka aikata, duk olegan da kuka yi can wurin baka tuba ba. Kenan yin nadama akan abin da ya wuce, wal iqla'u anhu fil hal, sannan mutum ya bar wannan zunubin nan take. Wal azmu ala alla yu'awidahu fil mustaqbal, sannan mutum ya daura niyyar cewa ba zai koma ba zuwa ga wannan aikin zuwa gaba. Fa amma nadam, ita kuma nadama, ya ce fa innahu la tatahaqqaqu at-taubatu illa bihi, tuba ba ta tabbata sai da nadama. Babu yadda za a kawai ka ce astaghfirullah, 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 shikenan wai an yahi maka. Kamar ka zo wajen pastor. Kawai Allah. Pastor ne in ka zo ka ce to Allah ya yahi mu, Allah ya yahi mun san mun yi laifi. Sai ce maka to Allah ya yahi maka, tahi, amma ka ƙara kuma. Shi ke yahi maka, ba wai Allah ba. To ba haka kawai dan an ce ƙofar tuba buɗe take ba kawai shi kenan ka ɗora aikata abin da ka ga dama ka ce ai Allah ya yahi maka. Bakin da ka ce ai Allah ya yahi maka nan gaba, to Allah ya san da cewa baka tuba ba, kuma ba za ka tuba ba. Shi yasa mai Ahdari yake cewa wala yaqulu hatta yahdini Allah. Kaka ce sai Allah ya shirya da ni, ai Allah ya niyya shirya da ni ina shiru. Wannan magana banza ce. Baka ɗauki Ubangijinka da girmamawa ba idan kai wannan magana. To saboda haka ita nadama dole sai mutum ya yi ta. Tuba ba ta tabbata sai da nadama. Idh man lam yandam ala al-qabih fadhalika dalilun ala ridahu wa israrihi alayhi. Saboda duk mutumin da bai yi nadama ba akan munanan aikin da ya aikata, mugun aikin da ya aikata, alama ce wata ke nuna cewa ya yarda da wannan aikin, kuma sannan zai ci gaba akan shi. Duk aikin da baka tuba akan shi ba, alama ce mai nuna cewa zuwa gaba ka iya irin wannan. Alama ce mai nuna haka. To shi ke sa in kana da yaro, in yaro ya zo ya ce maka, ya ce baba ba ni ƙara, na tuba, ba ni ƙara, ba zan ƙara yi ba, kakka buge shi, kakka buge shi tunda ya ce ba zai ƙara. Ka bar shi har lokacin da ya ƙara. Ka ce mashi tunda ka ce ka tuba ba za ka ƙara ba, to ba zan bugun ka ba, amma zan maka nasiha. Wannan abin da kake aikata, ka san yana iya ja maka matsala kaza da matsala kaza. Ka san da irin wannan gudane-gudanen da kuke yi zai iya sa ka kare, ka yi ridubule. Ka san da haka nan. Ka kawo mishi illoli waɗanda suke gasa a zahiri waɗanda za su iya faruwa a kan shi idan ya ci gaba da aikata wannan abu. Ka san da idan ka ci gaba da shan shisha, huhunka yana iya lalace a samu matsala. Ka san da haka nan? Eh, na sani. Ko kuma a'a, ban sani ba. To ka tai likita ka ga irin mutanen da suka faɗa cikin irin wannan hali. In ka samu dama ka tai likita ka gani.
Idan ka faɗa cikin wannan halin, wa zai ɗawainiya da kai? Ni ne. To saboda ka ni kuma sai na ɗauki duk matakin da ya kamata in ɗauka don in hana ka. To shi yasa ake son duk lokacin da za ka jawo yaro bisa kan hanya ta kirki, ka sa ya yarda ya amince da cewa wannan abin abin kirki ne, ba wai dan kai kana son wannan abin. Kuma kakka ba shi kashi idan har ya gai gaskiya. Duk lokacin da ya gai gaskiya, kakka ba shi kashi. In dai ka tabbatar da gaskiya ce ya gai, kakka ba shi kashi akan haka. Saboda zai gano cewa gaskiya shi ba za ta yadda shi ba kenan. Da ya gai gaskiya ba ta yadda shi ba. To gobe sai ya samu kasurgumar ƙarya ya maka.
Na'am.
Kuma sai ka ƙyale shi, sai ya gano cewa a ashe duniya ma haka take. In ba kai ƙarya ba ka hita. Kaga menene ka yi nan wurin? Ka tarbiyyantar da shi akan cewa ya ci gaba da yin ƙarya. To saboda haka yin nadama, idan har mutum ya nuna cewa ya yi nadama, to a ƙyale shi. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annadamu tauba, nadama tuba ce. In mutum ya nadama ya tuba. In mutum ya kori matar shi ya dawo biko, ka zo ka tara shi bisa kan kwalbata zamne, bisa kwalbati na gidansu, yana zamne ya tagumi, me yake nuna wannan? Ya nadama. Akwai alamun nadama ko babu su? Ya tagumi alama nadama ce. To annadamu tauba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mutum idan ya nadama to ya tuba ke, alama ce ta cewa ya tuba. Sai ya ce wa amal iqla, amma barin shi zunubin nan take, fatastahilu taubatu ma'a mubasharati dam. Ba yiwa ne a ce mutum ya tuba alhali kuma yana aikata zunubi, yana riƙe da shisha yana sha, kuma yana ganin cewa ya tuba ya bari. Allah ka yahe mu. Irin abu da mata suke, sai ta ce Allah ta tuba, ta sahurci. Ni ba san ko ne sahurci ba ma. Wanda tana daga cikin kalmar da mata kaɗai suke umarni da ita. Su kaɗai ke umarni da sahurci, ta sahurci, ta tuba, ta sahurci. Sai kuma ta cauka abin da take ta gani. Kaga bata tuba ta sahurce ba kenan. Inda ta tuba ta sahurci, da ba ta ganin haka. Kusan kowane irin jinsin mutane akwai irin kalmar da ke umarni da ita. Su malamai kalmar da suka yi umarni da ta mece ce? Malami, akwai kalma wadda take ta malamai ce. Ba ka janta ga kowa ba ga malami. Wace kalma ce? Ainihin. A ce wata ya ainihin kama, kaga sai malami. Ba ka jin shiga ga ɗan jarida. Ba ka jin shiga shi. To haka su ma suna da kalmomi nasu, ta su tuwa ta sahurce kuma. To san kuma ne sahurce ba. Amma kuma an ɗauko lahi an aza. Kaga wannan tuba ba ta yi ba. To abin da ake so in ka ce ka tuba, ka bar abin nan take, shi ke dan ka bar shi. Shi yasa malamai suka ce at-taubatu wajibatun ala al-fawr. Ita tuba wajiba ce nan take. Ba sai an jima ba. A nan take ake son mutum ya tuba. Allah ya farlanta ta ne alal fawr, da gaugawa, wala yajuzu ta'khiruha. Bai halatta mutum ya jinkirta da tuba ba. Saboda in ka jinkirta da tuba baka san da cewa ka kai in an jima ba. Bale gobe. Shin ka kai gobe? Allah shi ne mai sani. Shin a kai ƙarfe 12 na daren yau da kai? Allah shi ne mai sani. Musamman ma irin wannan lokaci da muke ciki wanda mutuwa na iya ɗaukar mutum ko da wani lokaci. Saboda yawan ababen hawa da ke gare mu. Kaga mutum lahiya lau, an yi komi da komi tare da shi. Ya tai kawai mota ta buge shi, Allah ya kiyaye. Da sai an ce ya yi rashin lahiya ko doguwa ko gajeren rashin lahiya. Amma yanzu babu wannan, sai ga mutuwa ta ɗauke mutum kawai. To saboda ka ba a san idan har ka ga cewa wannan abin ba mai kyau ba ne, to ka tuba ma Allah. Ka tuba, Allah ya yi maka. To menene alama ta cewa Allah ya karɓi tuban mutum? Yana da kyau a ce an san alamomin cewa Allah ya karɓi tuban mutum.
Daga cikin alamomin suna da yawa, an yakuna al'abd ko kuma an yakuna ba'da tawbati khayran mimma kana qablaha. Mutum ya kasance bayan ya tuba ya yi alheri fiye da yadda kasance kafin ya tuba. Kawai ka gan shi ya zama kamulin mutum, lahiyayyen mutum. Kana zo mashi da wata magana irin ta da sai ce, to wannan mu wannan abu ai mun bar shi. Kuma da Allah ya jarabta da abu, muna fata Allah ya rawa ku da shi. Allah ya sa mun gane mun bari. Alama ce ta me? Yanzu ya yi alheri ke. Daga cikin alamun, mutum ya kasance yana jin tsoro sosai, yana gudun Allah ya kama shi bisa kan abin da suka aikata can baya. Ya ta yawaita sadaka, ya ta yawaita istighfari, duk da ya tuba, to amma kullum cikin tsoron ka Allah ya kama shi yake. Cikin tsoron wannan abu yake, yana taka tsantsan a cikin wannan abu. Kullum yana kwana da wannan damuwa ta kan Allah ya kama shi. Akwai mutane waɗanda Allah in ya nihe su da tuba za a samu su sun kasance haka. Sai ga mutum lokacin da yake gaya maka abin da ya aikata, sai ka ga yana hawaye. Wallahi na aikata kaza, na aikata kaza, na aikata, ya kamata in yanzu? Wani ka tuba zuwa ga Allah, na tuba zuwa ga Allah, amma har yanzu tsoron abin nake shi. Har yanzu ina jin wannan tsoron da zuciyata. Wa minha inkhila'u qalbihi wa taqattu'ihi nadman wa khawfan. Ya kasance zuciyar shi ta narke da tsoron Allah, saboda tsaban nadama da tsoron Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu wajen yin tuba, mu yi tuba wanda take ta zarar bunu, tuba cikakka wadda babu kome zuwa ga lahi bayanta. Yace ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha, ya ku wanda suka yi imani ku tuba zuwa ga Allah tuba wadda take ta gaskiya, ta haƙiƙa. Ana fassara ta da cewa tuba ta zara bunu. Ban sani ba ko yara sun san bunu ba. Mene bunu? Ciyawa ko? Wace irin ciyawa? Kutubu. Kutubu ba zana ba. Yawa, kutubu ba. Wannan ciyawar da ake yin kutubu da ita, ita ce ake ce ma haka. To, me yasa ake cewa ta zarar bunu? In ka zo ka tarra kutubu, in ka shawo ciyawa guda daga cikin ciyawan da aka yi shi, ka shawo ta, har abada ba ka iya ta. Saboda shi wannan abin da za ka jawa shi ke da ɗan kabir-kabiri, shi ne abin nan ɗin kara. Kana yi gaba yana rage ƙarfi, kana yi gaba yana rage ƙarfi, kana yi gaba yana rage ƙarfi, har ya kai ƙarshe sai ga ciyawa ce. To ya za a yi kame da wannan ciyawa? Ba yadda za ka kame da ta ko? A ni ne. Ni ne. Ya za a yi kame da ta? Ba ta mai ruwa. Inda karan ne ke ciki, ɗan lingaɓar yana waje, da ka iya mai da karan ka ɗora mai da shi da kaɗan kaɗan. To nan karan shi ke waje. To ya za a yi ka mai da shi? Ba za ka taɓa mai da shi. Ko wanda ya kutuɓin sai dai in ya kwanci ya sake mai da shi. Yaushe zai kwanci ba? Kullum ma kai ba ka ganin shi, daga ciki ne kullum yake. To ya za a yi ka mai da shi? To shi yasa malaman tafsiri na Hausa in suka zo wajen taubatan nasuha sai su ce tuba irin ta zara bunu, kaga ba ka iya mai da shi ka zare shi. Kenan mutum in ya tuba ba zai ƙara koma zuwa ga wannan lahin ba kwata-kwata. To shine Ibn Qayyim da ya zo sai ya ce to irin wannan tuba ta ƙunshi abubuwa guda uku. Na farko, ta'mimu jami'in dhunubi wa istighraqiha biha bihaythu la tada'u dhanban illa tanawaltu wa illa tanawalatu. Ita wannan tuban tana mamaye bai zawa sai ya ji an yi hudubar Larabci an gama, an fara ta Hausa an yi nisa, sannan sai ya zo. To kai tsakaninka da Allah ɗaya yake da mutumin da ƙarfe 10 nan ta mushi? Ko kai ne aka zo aka ce wani kai za ka ba wa'annan mutanen lada, nawa za ka ba shi wanga da ya zo da ƙarshe? Yaushe za mu yi ma Allah wayo? To haka za ka samu in ka ga mutum imanin shi in ya kai imani, to sai ya kai matakin yana yin plan na samun lada.
Ya ce to yau Juma'a ya kamata a ce na yi kaza, ya kamata a ce na yi kaza, ya kamata a ce na yi kaza, ya kamata a ce na yi kaza. Shi yasa za ka samu akwai mutanen da za a ganin ƙarshen yini akwai takarda za su ɗauka ga bik. Yadda ka san in muka zo kasuwa shago, ai ga ƙarshen yini ana diba irin cinikin da aka yi ko a ga nawa ta shigo ko. To wallahi akwai mutanen da haka nan suke. Zan zama to ga yau na yi sadaka tun da safe, yau na yi azumi, yau sallolin farilla baki ɗayansu na same su, yau sallar janaza bata kuɓuce mini ba, na yi sallar, na ta yi sallar janaza kuma na bi jana'iza har aka rihe ta. Zai gwama tsakanin yau da gobe wata matsala ya samu, sai gobe ya gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa cikin sabon shi wata rana ya ce yau wa ya tashi da azumi? Abubakar Siddiq ya daga hannun shi ya ce shi ne. Wa ya bi jana'iza? Ya ƙara daga hannun shi ya ce shi ne. Waye kaza? Ya daga hannun shi ya ce shi. Duka wannan abubuwan na lada shi nan ya yi su. To in imanin kai kai imani, sai an ɗora ganin kamar za a sallah kawai baka san kowa ne ya mutu. Mu yanzu nan dukkan mu in za a sallah mara da an ganka cikin wannan tahiyar da ake ko kuma cikin sau, sai an tabbata to ya kake da wanda ya mutu, sai an maka wannan tambaya. Alama ce mai nuna cewa ba zawa kake ba sai in akwai gawar da ka sani. To wallahi baka da imani cikakke, imanin ka bai da cika ba. Sai ka hidda ma kanka wani lokaci wanda dan rana kaza in za a ɗauka gawa ta sahi to ina nan wurin. Kan ma a ɗauke ta, a ɗauko dai a kawo a yi sallah da kai, Allahu akbar, guda hudun nan a salamci. To za ta yi wajen aiki, ku ku wuce. Rada kuma kake da lokaci ka bi su. Cewa aka yi, idan mutum aka yi sallar gawa da shi yana da qirat. Menene qirati? Annabi ya ce mislul jabalain al-azimain, kamar mayya mayyan duwatsu guda biyu. Kaga dutsen Uhud, to kamar a ce girma haka nan ka samu na lada. Wani aiki ne za ka aikata ka samu lada irin wannan ran tashin kiyama? To sai in an yi wannan sallar tare da kai. To yanzu in aka tai har aka rihe tare da kai aka ce Allahumma ighfir lahu, Allahumma sabitu, ko ka taso ko ka waye kicike ko ka dawo ka ɗauki motar ka tai, to guda biyu ke gare ka. To so nawa kake taya mara ai wannan sallar da kai? Wata gawa sai ga abin ya baka mamaki, kaga mutum kawai ya mutu, babu kowa bayan shi sai mutum 10, ba ma ka gane wai saboda ba ku san shi ba, shi bai da mutane kenan. Allah ne gatan shi, Allah ne ke gatan shi. To idan mutum imanin shi kai imanin shi, sai ya tsaya na irin wa'annan tunanuka, ya yi banki kawai ta lada cewa yau zan aikata kaza, in ban samu damar yin kaza to zan yi kaza, in ban samu damar yin kaza to zan yi kaza. To Allah ran tashin kiyama ba ka tashi cikin wanda suka yi asara, ba za ka taɓa tashi ba cikin wanda suka yi asara, sai dai cikin wanda suka riba. To haka sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kasance suna aikata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walal ladina yamutuna hum kuffar, ya ce bale wa'anda suka mutu akan halin kafircin su. Idan mutum ya mutu akan halin kafircin shi, akan halin shirkan shi, to nadama shi ba za ta taɓa mashi umarni ba, tuba shi ba za ta taɓa mashi umarni ba. Kuma idan ya zo ran tashin kyama, duk irin yadda ya tuba wajen Allah, Allah bai karɓar tuba shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa law tara idh wuqifu 'ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhib bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Allah ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl wa law ruddu la'adu liman anhu wa innahum lakadibun. Shi kahiri da kake ganin ran tashin kiyama zai yi nadama, amma sai Allah ya yanke hukunci ƙarshe ce walau ruddu la'adu, da a maido kahirin da ya mutu yana kahiri a duniya, da ya koma zuwa ga abin da yake aikata. Allah ya ce tabbas shi makaryaci ne, duk irin yadda za a ce maka shi wallahi Allah yana dama akan aikan da aikata, Allah bai damu mu gyaru, wallahi bai gyaru. Da kaga ya canza halaye sun koma na kirki, to alama ce mai nuna cewa an karɓi tubar shi kuma an karɓi wannan hajjin tashi.
Kenan ya dawo, Allah ya yahe mishi zunuban shi. To shine malamai suka ce, to shin yana daga cikin sharɗan tuba ya kasance mutum bai koma ba zuwa ga wannan zunubin har abada ba, bai ƙara koma gare shi ba har abada ba, ko wannan bai daga cikin sharɗa ba? Misali, ya tuba daga shan taba, sai ya koma shan taba bayan shekara 10. Kaga ya koma wata rana ko? To wancan tuba ta karɓo ko bata karɓo ba? Ko so ake mutum ya bari har abada kwata-kwata, shi ya bari shi kenan har abada ya bari? To malamai mahiyawa sun tafi akan cewa wannan ba sharɗi ba ne. Idan shi ya rinjaye shi wata rana, to tuba shi ta wancan laihin ta tabbata. Yanzu sai dai a yi tunanin cewa nan gaba ya tuba bisa kan wanga laihin wanda ya aikata ne. Kenan abin da dai ake so ake yana daga cikin sharɗin ingancin tuban mutum ya kasance ya bar aikata wannan laihin lokacin da ya tuba, ya bar shi kwata-kwata. To tun da ya bar shi, to tuba shi ta karɓu. Amma abin da zai faruwa bayan shekara 10, wannan Allah shi ya bar maka shi sani ai. Ba ka ce a to sai mun tsaya mun ga ka shekara 10 baka kuma ba. Allah bai mutum irin wannan. Allah bai yin irin wannan. Bai ce bayan shekara 10 bari mu gani in ka tuwo ko baka to sai mu karɓi waccan. Da ka ga irin wannan sharuɗa na wahala, to bawa ne ya azama dan uwan shi bawa su. Bawa shi ke tsaya zo ya karance ka kawai ɗora azama ka sharuɗa na wahala kawai. Ya azama ka su. Ka shekara 10 kana sa kilantan za ka sha kwana. In ka mance so ɗaya kai kuskure, sai a ce to ai ka mance so ɗaya kuma ka kuskure kuma an kama ka. Shi kenan kawai. To bawa ne kaɗai ke irin wannan abu. Ai ba yadda zaka ce mutane manta kai wallahi. Ko da ka ce ka mance, sai a ce lahin da yana nan. Ba dai ka wanke mutum ba, lahin da yana nan. Allah ya san kamance ko? Eh, ya san kamance. To mu ba mu san kamance ba. To ƴan adam kenan. Ƴan adam ne kaɗai za su maka irin wannan ƙwarewa. Su ne kaɗai. Shi yasa da Allah na biye ma mutane, da wani bai ci abinci ba. Wallahi. Inda Allah na biye ma mutane, da kana tashi za a ganin gidanka an yi gobara, komai ya ƙone. Shi wani bai ƙi haka nan ba. Wani bai ƙi shagonka ya ƙone ba. Bai ƙi haka nan ba. Alhali shi ma yana da laifukan shi wanda zai sa gidan shi ya ƙone. Allah ya ƙyale shi. To Allah bai ta mutane. Shi ke sa kake ganin mutane suna yawo, suna rayuwa lami lahiya. Alhali wannan can yana fatan da dai a ce ya yi accident ya mutu. Wani yana nan wannan fata yake. Amma Allah yana ji kuma ya san shi kuma ya ƙyale ka kana rayu. Wani baka mashi komi ba, haka nan kawai fata yake wani mugu abu ya faɗa maka. Baka mashi lahin komi ba. Ba lahin da ka mashi. Amma abin da ke fata da dai a ce ka mutu. Shi da ya ji daɗi. Shi ke sa wani malami mai hikima yake cewa ba mu da adalci. Ɗan adam ba mu da adalci wajen yanke hukunci. Ya ce idan Allah ya jarabci wanda muke so, mutumin da kake so ne Allah ya jarabce shi. Ya samu wata asara ta dukiya ko kuma aka mishi mutuwa ko kuma wata jarabawa ta same shi. Sai ka ce to Allah, abin da muke gai cewa muke Allah ya jarabce shi. To Allah ya jarabce wani, wannan wani jarabawa ce Allah ya yi maka. Ai haƙuri. Haka muke cewa ko ba haka muke cewa? Jarabtawa ce. Da ka ji mutum ya ce Allah ya jarabta ka, to yana son ka. To amma in Allah ya jarabta wanda ba ka so, sai ka ce ha, kaɗan ma ya gani ai. Kai ko ga adalci ce? Wannan adalci ne tsakaninmu da Allah. Kaɗan ma ya gani, Allah ya kama shi. To ka sani wannan mutumin wanda ba ka so wajen wani mutumin kirki. Kaga abin da sa Allah bai yanke hukunci ga san zuciyarka. Da Allah na yanke hukunci akan son zuciyarmu, da ba wanda zai zauna a duniya. To shi yasa wanda mai hikima yake cewa kaga rashin adalcin ɗan adam. Wanda nake so Allah ya jarabce shi, wanda ba ni so sai in ce to Allah ya kama shi, ka gani ai.
Dama Allah ya alƙawarin cewa sai ya kama irin, kuma ya kama su. Har aya mutum zai jawa wallahi. Ya ce dama Allah ya alƙawari, Allah bai ƙarya. Dama ya ce sai ya kama su. To kaga ya kama, kaga ɗai ko, to ka jira ma ka gani. To haka muke. To shi ke sa Allah yake ƙyale mu. Kai ta roƙon Allah akan wani mutum, Allah ya tozarta shi, sai ya ƙyale shi. Kana kallon shi na yawon shi. Me yasa? Saboda ba irin yadda kake kallon shi ba haka Allah ke kallon shi. Irin yadda mu muke kallon mutum a nan duniya, ba haka Allah ke kallon shi. Wani mutum kana kallon shi a matsayin mai ibada ne, mutumin kirki ne, dan aljanna ne, wanda in aka ce ka hiddo dan aljanna yanzu ka iya hiddo shi. To wajen Allah ba haka ne ba ne. Wani kai kana ganin cewa dan wuta ne, yau in aka ce maka ina dan wuta guda garin ku, za ka hiddo shi. In aka nuna maka, in aka ce ka nuna mutum guda, shi za ka nuna. To wajen Allah ba haka ne ba ne, dan aljanna ne. Ina tuna wani mutum da ke bani wani labari bisa kan wani gari. Ya ce akwai wani mutum wanda su tsakaninsu da Allah abin da suke ɗauka kawai shaidani ne wannan mutum. Kuma wallahi rishin shiga shi wuta sai dai kai mutu. Su haka suke ɗauka. Su ahli sunna. Ya ce sai Allah ya jarabce su, ya ce shi ga ganin shi jarabta su ne kawai Allah ya. Ya ce a garin sai aka buɗe wata gidauniya ta taimaka ma wasu marayu. Su mai ƙarago mai abakan suka ɗora ba da. Yanzu da suka zo, da aka hiddo musu list ta mutanen da suke taimakawa wa'anda su taimakon su garanti ne duk wata. Wannan mutumin shi suka gani sama. Wallahi. Shi yana daga cikin wa'anda su garanti ne wata ga abin da suke ba da. Kuma shi ya tabbatar da cewa abin da wannan mutum yake ba da shi a shekara bai iya ba da shi. To yaya? Ya ce guda ya kalli guda cikin su, ya ce, ka gani ko? Ce wai wane? Eh, shi dai. Shi dai wanda ka sani. Wai wannan na waje kaza, shi dai. Shi dai. To ya za ka cewa tun kafin a te lahira ne na wurin ma. Tun kafin a te lahira. To ina kai ina buɗe baki akan cewa wai su wani Allah bai gafarta musu. Kama kaka. In Allah ya tashi gafarta masa ran tashin kiyama, ba kotun koli, ba cour constitutionnelle, ba cour d'appel, ba dan société civile wanda zai yi tsaye ce Allah ba mai raba. A maido shi, dan wuta ne, mu abin da muka ɗauka cewa dan wuta ne, yaushe za ka wanke shi? Wallahi babu wanda ya isa. To shi yasa ka yi shirin ranar tashin kiyama ka ga wasu mutane wa'anda kai baka ɗauke su komai baka gansu aljanna. Kuma ka yi shirin ɗauka ganin wasu mutane wa'anda kai ka ɗauke su wani abu, amma ka gansu wuta. Kakkai tsammanin waga magana ni ne ke gayanta. Cikin suratu Sa'ad, Allah ya gaya magana mai kama wannan, ya ce, "Wa qalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar." ‘Yan wuta za su ce, me yasa ba mu ganin wasu mutane wanda mun ɗauke su ‘yan sharri, masharranta a duniya? Ya ce, suka ce, "Attakhaznahum sikhriyan am zaghat anhum al-absar." Shin ba mu ɗauke su bakin komai ba ne ba a duniya ba? Ko ko Allah bai nuna mun su ba, suna cikin wuta ba mu gansu ba ne ba? Haka nan ne. Wasu mutane wanda baka ɗauke su bakin komai ba a nan duniya, sai ga ran tashin kiyama su ne. Su ne wani abu ran tashin kiyama. Kuma su ne za a buɗe aljanna da su. Amma kai nan duniya ɗaukar su kake ba bakin komai ba. Allah sai ce, "Inna dhalika la haqqun." Ka sani wannan duk abin da Allah ke gai ɗin nan gaskiya ne. Takhasumu ahlin nar. Jayayya ‘yan wuta. Su ɗora ganin cewa su wane ya ake ba mu gansu cikin wuta ba. Yaya ne ake a ce wai wane ba cikin wuta yake ba? Na taɓa karanta muku wata kissa da na karanta bara waccan 2020. Aka ce aksaru qissatin, mahi ƙanƙanta kissa wadda take da tada hankali duniya, wadda ita kaɗai in mutum ka iya saurarenta, to ya kamata a ce ka yi ma kanka izina. Kissa ita ce aka ce wa dakhala fin nar. Mutum ne ya zo ya shiga cikin wuta. Fasa'ala an ashabihi. Ya tambayi mala'ikan mutuwa da sauran ‘yan wuta, ya ce, "Ina mutane na wa'anda muka ɗora aikata laihi kaza tare da su?"
'Yan group ɗin, 'yan clique ɗin. Mai gadin wuta sai ce mishi innahum tabu ba'da mautika. Dukkan su sun mutu bayan kai ka mutu. Dukkan su sun tuba bayan kai ka mutu. Sun tuba bayan ka mutu. Kai ka fara mutuwa cikin su suka ji tsoron Allah sai suka bari ko suka tuba. Yanzu suna aljanna. Da Allah ya kaji wannan abu. Duka bayan ka mutu suka tuba. Kun yi sharhole tare, amma da kan mutu suka ji tsoron Allah, kai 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 kai, ashe mutuwa tana zuwa, to ni na tuba Allah ka yahe min. Kuma sai suka bari, yanzu suna aljanna ke. Kira ashe mutum na iya mutuwa akan tunanin cewa wasu mutane ƴan wuta ne, sai ranar tashin kiyama ga ƴan aljanna ne. Mutuwa shi tasa sun tuba sun masu. A cikin tarihi muna gani haka na kowa mu gani. Muna gani. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, wanda ya kashe Hamza, Wahshi, su Abu Jahal da suka mutu sun ɗauka cewa ɗan wuta ne kamar su. Saboda yaƙin da ake lokacin nan yana tare da kahirai, kuma shi ya kashe ma Hamza, ɗan uwan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai iyakar dai kasancewa ɗan wuta, a ce ɗan uwan baban Annabi kai ka kashe shi, kuma wajen yaƙi da wannan Annabi. Lokacin da su Abu Jahal suka tai, sun tafi akan cewa nasu ne ai ko? To amma ran tashin kiyama za su tashi su gan shi cikin aljanna, da shi da Hamza cikin aljanna. Saboda shi daga baya musulunta yayi, kuma da yan musulunta ya kasance sadauki, kuma aka kashe shi wajen yaƙi kuma. To yaya? Shi ne hadisi ya tabbata a cikin Riyadus Salihin akwai shi, cewa Allah yana dariya akan wasu mutane guda biyu, ga wasu mutane guda biyu. Guda ya kashe guda kuma su haɗa aljanna. Wahshi ya kashe Hamza kuma za su haɗu a aljanna. To yaya? Kai me ke gare ka ta gai? To saboda haka, ƴan uwa musulmi, yana da kyau a ce mutum ya tuba daga dukkan laihin da yake aikatawa. Kuma kakka rihe wa kowa ƙofar tuba. Ka yi fatan Allah ya gafarta mu zunuban baki ɗaya. Allah ya gafarta wa musulmi. Kuma kullum wajen neman tuba da neman gafara, fara da kanka. Kaka kuskura wajen abin da shi rahama Allah ka ce, a bari ka ɗauko wani ka fara da shi sannan sai ka kawo kanka, kai mai imani, kai mai adalci. Wajen rahama Allah babu zancen irin wannan adalci. Annabi Nuhu ya ce, Rabbi ghfirli, da kanshi ya fara ya ce, ya Allah ka gafarta mini ni wa liwalidayya, sannan ya fara kawo wanda ya so duniya, uwayen shi guda biyu. Sannan walil mu'minin, sannan ya fara kawo mu'minai, saura da ku duka baki ɗaya da mu duka. Yawma yaqumul hisab. Kenan kullum wajen abin da ya shafi tuba, kullum wajen neman rahama ta Allah, fara kawo kanka. Ba wai san kai ba ne ba, wajen abin da ya shafi rahama Allah babu wani san kai. Kaga sallah da muke zuwa, ai kowa ke yin tashi da kanshi yake duka yayi ko? Me yasa ba kawar baban ku gida kamar shi sallar juma'a? Kace na maka wa ku zaman ku da Allah tunda kun tsufa. Zawa yake masallaci. Kenan wajen neman falala da neman rahama da neman gafara ta Allah, kullun sa kanka ciki farko. Sannan sai a ga wanda ka hiso, wanda ya biyo baya shine wanda ka hiso duniya. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Sai ce wa liman dakhala baiti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Kaga sannan aka kawo mu'minina wal mu'minat daga ƙarshe aka kawo su kowa da kowa. Shi yasa wani malami mai hikima yake cewa kana son ka samu ladan musulmin duniya baki ɗaya kaf cikin minti guda, ka samu ladan kowa da kowa, duk musulmin da ya waye gari, da ɗan Afirka, da ɗan Europe, da ɗan China, da ɗan India, da ɗan ina, in dai musulmi ne, kana son ka samu ladan su, Allah ya rubuta maka ladan su duka baki ɗaya. To karanta ga addu'a in ka tashi da safe. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Kaga nan ka nema kowa, duk wanda ya waye gari da wanda ya mutu da wanda ke da rai duniya, duka ka ce ya Allah ka gafarta musu. To kai kuma sai mala'ika ya miro maka da sunansa duka. Ya kake ganin addu'a mala'ika da addu'a? To tsaka shi wata dabara in kana son kai arziki da wuri duniya. In ka tashi da safe, Roƙi Allah, Allah duk wanda ya waye gari daga cikin bayanka yana neman abinci, Allah ka bashi. Kai kanka nema wa kanka, ba duniya bace ba, ba sai ka nema wa kanka. Duk wanda ya waye gari ya Allah yana nema, Allah ka bashi. In kana so kana cewa duk musulmin da ya waye gari yana nema, ya Allah ka bashi. To shi ko mala'ika zai maka addu'a da sunan duk wanda ya waye gari baki ɗaya kaf. Na farko ka samu ladarsa baki ɗaya kaf, kuma sannan ka samu addu'a kuma tsarkakawar za ta dawo maka. In ka ga baka samu ba, to wani abu ne daga Allah kawai. Allah na jiran wani lokaci ne wanda zai baka. To haka ake son cikin addu'a mutum ya kasance yana da plan, kana planification, kana da tsari, ka yi irin yadda za a yi ka ɗora tara lada mai yawa. Ko masallaci za ka kai ƙoƙari ka samu wurin da ke da mutane da yawa sai ka yi shi, ba wurin da mutum uku ne za su ɗora yi ba sallah cikin shi. In samu wuri wanda mutane ke da yawa, in rijiya za ka samu inda ke da mutane masu yawa sai ka yi. Shikenan, haka ake son bawa ya kasance yana lissahi na aikan da zai aikata na lada. Haka sahabbai suke aikata. Mu ne ke cewa kawai ba dai kayan sallah ba, ai dai sallah sallah ce, to na yi dai kawai shikenan. A'a, shi wani yana tunanin ina ne in yi tahiya mai nisa zai kaiwa ga masallaci, ina ne in yi tahiya mai nisa zai kaiwa. Duk inda yake kusa ba zai zuwa ba sai inda ke da nisa, saboda duk lokacin da ya taka ƙafashi ta dama, Allah na karkare mishi zunuban shi, yana daga darajar shi in ya taka ta hagu. Kaga kenan wannan tahiyar mai nisa ta ƙara maka mi kai ga plan ɗinka da kai riba ce ka samu. Kenan ko da za a zuwa da a ce yau ku mutu da kai da wanda ya tafi masallacin kusa da wanda ya tafi masallacin nesa, da a ce yau a hiddo sakamakon, za a ganin cewa shi wanga tahiyar da ya zuwa masallaci tako 100 ne, kai kuma tako 500 kai, saboda ka tun daga nan ka yi shi, ka yi shi tun daga nan. Shi yasa muna yin sallah ana ganin kowa na zuwa yana yin sallah, Allah yana ɓoye ladar da kowa yake samu. Da Allah na bayyana irin ladar da kowa yake samu, da mutane sun shiga taitayinsu. Za a zama masallaci a yi sallah, wani yana da kammalallen lada, kaga yana lada ya rage kowa zawa ya yi sauko, yana lada daga nesa ya zo, yana lada sahu na gaba yake, yana lada da shi aka yi kabbara harma. In aka yi kabbara harma da kai ba ɗaya take ba da a ce ka samu ruku'i ba. Ai wanda ya samu ruku'i ya samu raka'a ko? To ɗaya yake da wanda gaban shi aka tada iqama kuma aka ce Allahu akbar, wallahi ba ɗaya ba ne. Shi yasa zaka shin wani yana ce maka shi ya yi shekara 40 kabbara harma ba ta uku ce mishi. Ɗaya yake da kai wanda sai ka lura da cewa an tayar ka ta ƙarshe sannan za ka zama da gudu ka shiga. Kani masallacin juma'a, sallar juma'a idan aka zo ƙarfe 1 in ka zo saura minti 5 cikin masallaci ne za ka tarra mutane. A waje ba ganin mutane sosai. Yaushe ne mutane suke zawa suna nan sun kwake ido suna sauraron yaushe ne liman zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai tuba shi ta inganta, ya canza abokai, sai tuba shi ta ƙarfafa. Kenan yana da gaskiya abubuwan da ke sa kuma a tuhumi cewa mutum bai tuba ba, ya ci gaba da rahwashewa bisa kan abin da ya shahi ibada. Kenan ba zai bi bayan wannan tubar tashi ba da aikawa wanda suke masu kyau. Kamata a ce lokacin da mutum to wata rana sai ya kuma. To shi yasa ake son duk lokacin da ka tuba, duk mutanen da kake alaka da su lokacin da kake wannan zunubin ka bari. Shine inda haka na son ka dawo. In ko baka bar wa'annan mutanen ba to wata rana sai ka koma. Shi yasa ake cewa mutum ya tuba mazuru. Mazuru ya taimaka ya dawo. Ya samu kashi ya ce zai ba su labarin abin da aka yi. Ka duk inda ya waiga sai ga kaza wanda ya kamata a ce an kama wayan an tamne. Yana ba su labari, yana ba su labari, yana ba su labari, kawai sai ya haruru ga guda.
Sai suka wace. Ce a bai tuba ba, bai tuba ba. To shine ya tuba mazuru, bai ko ya koma abin da yake. To me yasa ya koma haka? Ku me yasa za ku za kuna sauran shi kuma abincin shi ne ku? Kaga bai kamata ba. To haka duk lokacin da mutum ya kasance yana cikin halin ya tuba kuma yana kallon irin zunubin da ya aikata ana aikata shi, koma yake. Dukkan zunubin da mutum yake aikatawa ba ta barin wani ɓangare na zunubi fa sai ta taba shi. Duk wani ɓangare na zunubi zaka samu ta taba shi. Kenan mutum ya tuba baki dai zaka samu shi ligis ya koma ga Allah. Na biyu, ijma'ul azmi wa sidqi bi kulliyatihi alaiha. Mutum ya tattara duk gaskiyar shi da duk wata kyakkyawan niyyar shi akan cewa ya tuba, ba zai ƙara komawa zuwa ga wannan abun ba. Daga wannan bai ƙara komawa. Na uku ya ce takhlisuha min ash-shawa'ib wal ilal al-qadiha fi ikhlasiha. Mutum ya hana kanshi dukkan wani abu wanda zai iya kawo targaro da matsala a cikin wannan gaskiyar da niyyar da ya taba, ba zai ƙara komawa ba. Irin mutum ya rabu da duk wani aboki, irin abokin da ke kai shi zuwa ga irin wannan laifin, ko kuma mutum ya bar garin ma kwata-kwata, ko ya bar wurin aikin kwata-kwata wanda zai kai shi zuwa ga irin wannan laifin. To wannan abubuwan guda uku su ne suke tabbatar da cewa mutum ya tuba tuba wadda take ta gaskiya. To akwai abubuwa wanda suke sa a tuhumi tuban mutum, ko da ya ce ya tuba, to in ka ga yana aikata wasu abubuwa wanda za mu zana nan gaba, to ka tabbatar da cewa bai tuba ba, ƙarya ce ki. Abu na farko, du'ful azima, mutum ya kasance yana da raunin niyya. Raunin niyya a cikin abin da ya niyya bisa kan shi.